Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da dare, da fatan an yi buɗe baki cikin ƙoshin lafiya. Yau take Asabar, 6 ga watan Afrilu na shekara ta 2024. Kasance tare da mu a cikin labaran namu na dare. Daga ni naku wanda zan karanto muku labaran kuma in fassara, Ismail M. Jafar. A cikin labaran za ku cewa kowane mahajjaci ɗan asalin jihar Gombe zai karɓi tallafin naira 500,000 daga gwamna Inuwa Yahaya. Hakan ya biyo bayan yadda aka ƙara kujerar hajji ne a faɗin Najeriya, inda ya bayyana cewa zai taimaka musu tallafin naira 500,000 ganin yadda aka ƙara kujerun hajjin. Ya ƙara da cewa ya buƙaci 'yan jihar Gombe sa Najeriya cikin addu'a yayin gudanar da aikin hajjin ban za su gudanar. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi martani mai zafi kan kwamitin da gwamnan Kano ta kafa na binciken rashawa a zamanin mulkinsa, inda ya bayyana cewa wannan kawai sauƙi buruɗi ne, inda ya bayyana gwamnatin Kano da cewa ba ta da hurumin bincikarsa a cikin abin da ake zargi. Haka zalika ya ƙara da cewa gwamnan ya kamata ya mai da hankalinsa ne wajen yin aiki al'umma, ba ya tsaya bincikensa ba akan abin da bai aikata ba. Fadar shugaban ƙasar Najeriya ta san da ranar da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai bar Abuja zuwa Legas domin hutun bikin babbar sallah, ƙaramar sallah da za a gudanar. Haka zalika an bayyana cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kyakkyawan fata 'yan Najeriya yayin yin jawabin nasa. Ministan makamashi Adebayo Adelabu ya ce 'yan Najeriya za su fara biyan kuɗin lantarki da tsada. Hakan ya biyo bayan yadda ake ƙarancin makamashi ne a faɗin Najeriya. Ya ƙara da cewa al'ummar Najeriya za su fuskanci ƙarin kuɗin lantarki a faɗin sassan jihar baki ɗaya. Malamin makaranta ya ba da labarin yadda gwamnati ta wahalar da shi bayan bautar shekara 35 a Kogi. Iman Edankaro ya yi ritaya yana kukan cewa tun da ya ritaya an bar shi ba fansho babu garatuti. Ya ƙara da cewa an zalunce shi, ya buƙaci gwamnati ta duba kan lamarin domin a biya sa hakinsa. Fadar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ta ce mai girma Bola Ahmed Tinubu zai tafi Lagos yin hutun ƙaramar sallah. Chief Ajuri ya sanar da cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai bar Abuja zuwa Lagos domin yin hutun ƙaramar sallah. Haka zalika ya ƙara da cewa za a yi hutun ƙaramar sallah ne ganin yadda constitution ya tanada. Harin da 'yan bindiga suka kai wani ƙauyen jihar Kogi ya yi sanadin mutuwar mutane da dama. A ranar Alhamis da suka kai harin sun kashe mutum 19, sai dai yanzu adadin ya ƙaru. Daga cikin waɗanda aka kashe ɗin akwai ƙananan yara guda huɗu, yayin da wasu ke kwance a gadon asibiti. An bayyana cewa dai maharan sun buɗe wuta ne kan mai uwa da wabi, yayin da aka asarar rayuka 19 nan take. Mutum 120 da ake zargi da aikata wasu laifuka mummunan aika a jihar Kano sun shiga komar 'yan sanda. Haka zalika an bayyana cewa yanzu haka ana nan ana gudanar da bincike a kansu ganin cewa an yanke musu hukunci daidai da abin da suka aikata. Jam'iyyar PDP ta shiga faɗan gwamna Uba Sani da Nasir El Rufa'i a jihar Kaduna. Jam'iyyar ta PDP da gwamna Uba Sani ta ba shawara gwamna Uba Sanin, inda ta bayyana cewa wannan na zuwa ne ya kamata jam'iyyar PDP din ta bayyana cewa ya kamata Uba Sani akwai hanyoyin da zai bi wajen ganin cewa ya magance wannan matsalar da ake bi na bashin Kaduna, inda suka bayyana cewa abubuwa dama na iya faruwa ne ganin yadda gwamnan ya ciyo muggan bashi a jihar Kaduna. Sun ƙara da cewa tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i daman ba mutum wanda ya dace ya riƙe jihar Kaduna ba. Kwamitin da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya naɗa na musamman domin ya yi bincike kan tsofan gwamnan CBN ya gama aikinsa. An ƙara da cewa an gano manya-manyan laifuka a tattare da Emefiele. Haka zalika an bayyana cewa an gama tattara sakamakon binciken, za a yanke musu hukunci nan ba da jimawa ba. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi magana kan zaɓen gwamnan jihar Ondo da ke tafe. Shugaban jam'iyyar APC ya hango samun nasara a zaɓen, ya yi nuni da cewa sai dai 'yan adawa su yi haƙuri domin jihar za ta ci gaba da kasancewa a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Ya ƙara da cewa mutane da dama sun zura ido ganin yadda zaɓen zai kasance, amma ya bayyana cewa suna nan suna iya ƙoƙarin su wajen ganin cewa sun kafa jam'iyyar PDP a jihar mai ɗaurewa. Bayan shafe kwanaki 10 a hannun 'yan bindiga, malamin musulunci ya kuɓuta. Sheikh Qasim Musa ya kuɓuta a daren jiya Juma'a bayan sace shi a jihar Kogi. Wannan na zuwa ne Bayan 'yan bindiga sun sace malamin a ranar 25 ga watan Maris. Haka zalika an bayyana cewa an biya kuɗin fansa kafin a sako malamin. 'Yan Najeriya sun shiga damuwa tun bayan da gwamnati ta sanar da ƙarin kuɗin wutar lantarki, sai dai wannan ƙarin ya shafi mutanen da ke zaune a unguwanni 481 ne kacal. Wannan unguwanni, kamar yadda Legit ta rawaito, an bayyana cewa mutane dama za su fuskanci ƙarin kuɗin wutar lantarki ɗin. Sai dai tuni 'yan Najeriya suka fara tofa albarkacin bakin su, ganin yadda suke bayyana cewa suna cikin wani hali, halin ni'yasu, yayin da gwamnatin tarayyar ta ƙara bayyana ƙarin kuɗin wutar lantarki. Dakarun sojin Najeriya sun rage mugun iri a jihar Kaduna. Jami'an tsaron sun tura 'yan bindiga ta'adda guda uku zuwa Barzahu, inda aka bayyana cewa sun ƙwato muggan makamai daga hannunsu. Haka zalika sojin Najeriya na ci gaba da samun nasara a yaƙin da suke da 'yan ta'adda a faɗin Najeriya. An bayyana cewa da al'umma dama na taya sojojin da addu'a, musamman ma a cikin wannan azumin watan Ramadana a faɗin Najeriya da kewayenta baki ɗaya. Kamfanin ADC ya riƙa sai da wutar lantarki bagatatan, inda gwamnatin tarayya ta bayyana cewa dole su fuskanci matsala tare kuma da cin taron su. An ƙara da cewa al'umma dama za su fuskanci ƙarin kuɗin wutar lantarki ne, amma za a bayyana dalilin yin hakan a faɗin Najeriya. NLC ta soki ministan tarayya saboda ya ce idan dai batun ƙarin kuɗin wutar lantarki ne yanzu aka fara. 'Yan ƙwadago sun ce Bankin Duniya da IMF suke juya gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, inda suka bayyana cewa za su yi kafan wando ɗaya da shi. Sun ƙara da cewa ana cikin wani hali a ƙasar nan, bai kamata a ce an ƙara kuɗin wutar lantarki ba a faɗin Najeriya. Nasir Ahmed El Rufa'i yana shirin wanke sunansa kan zarge-zargen da ake yi masa. Zarge-zargen dai na daga cikin dalilan da aka ba da lokacin da aka hana shi bashi minista a Abuja, inda aka bayyana cewa tsohon gwamnan na jihar Kaduna zai fafata da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu a kotu kan haka. Haka zalika ya bayyana cewa dole sai an wanke sa domin an ɓata masa suna. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya kuma tsohon sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya ce APC da PDP sun gaza. Kwankwaso ya ce yanzu jam'iyyar NNPP ce kaɗai mafita ga 'yan Najeriya a wannan lokaci. Jagoran Kwankwasiyan ya ce sojin Najeriya na da ƙarfin ikon kawo ƙarshen ta'addanci a faɗin Najeriya, amma akwai dalilai da ya kamata su bi wajen ganin cewa an magance matsalar tsaron a faɗin ƙasar. 'Yan Shi'a sun ce an kashe 'yan uwansu mutum huɗu a rigimar da suka yi da 'yan sanda a Kaduna. Sai dai mai magana da yawun 'yan sandan jihar Kaduna ya ce ƙarya ne, babu wanda aka kashe. Ya bayyana gaskiyar abin da ya faru Ahmadu Bello Way da ke cikin garin Kaduna. Haka zalika ya bayyana cewa babu wanda ya rasa ransa. 'Yan sanda a jihar Katsina sun samu gagarumar nasara kan miyagu. Jami'an tsaron sun hallaka 'yan bindiga mutum 5 a jihar, sun kuma ceto mutum 100 da aka yi garkuwa da su a tsakanin farkon wannan watan na Maris zuwa ƙarshen sa. Haka zalika an bayyana cewa amma watan Maris ɗin da ya gabata, jami'an tsaron sun samu gagarumar nasara yaƙin da suke yi da 'yan ta'adda a faɗin jihar. Jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya Rabiu Musa Kwankwaso ya yi magana kan matsalar tsaro. Kwankwaso, tsohon ministan tsaro, ya ce NNPP ne mafita kawai ga tsarin mulkin Najeriya. Ya bayyana cewa wannan abubuwa da ke faruwa suna da tsarurruka kala daban-daban wanda za su iya ceto Najeriya cikin halin da take ciki. Hukumar NAHCON ta sanar da adadin maniyyata da za su je aikin hajji a Najeriya. A cewar hukumar, maniyyata mutum 50,000 ne za su sauke farali a ƙasa mai tsarki. Wannan na zuwa ne bayan ƙarin kuɗin hajjin da aka yi a faɗin ƙasar. Sai dai masana dama na tofa albarkacin bakin su. Akwai jihohin.